Tantiranci ko karuwanci, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabon salamanu suka bisha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 22. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Rahama na ƙara yin sati ɗaya, Abdul bai ƙara ko da kwana ɗaya bai zo ya ɗauke ta. Ko da ya ji ta ya samu canji sosai, ta dawo mai yadda take da, amma fa batun jin daɗi yanzu yana jin yanayin Zainab ɗin yanzu kan kacce a harkar. Har ɗaukan zuwan kwananta, har ɗaukacin ɗaukar har ɗaukin zuwan kwananta yake. Amma a zuciya batun gamsuwa kuma ya fi samun gamsuwa a gun Rahama. Umma Kati ta dawo Kaduna daga wankan gidan, amma sai dai wata 'yar iskar budurwar mijinta Amir ta yi mata barna. Za ku gane barnar, ku ci gaba dai da bina. Rahama da Zainab suna cikin tafiyar da zaman nasu a haka. Sai kawai dai Zainab ɗin ta fara fuskantar wata matsala a gabanta. Abun ya faru ne wata rana, ranar Asabar, ta je tsuguno kawai sai ta ga abu kamar ma balan-balan ya zazzaɓo mata. Ta saka hannuwa za ta jawo, ta ji wata azaban zafi wanda ma bata taɓa jin irin shi ba. To dama ranar ranar girkinta ne. Abdul da ya zo jinta kamar ma yadda ya saba sai ya ga abun. Hankalinsa ya tashi, ya tambaye ta menene wannan, ta ce ita ma bata sani ba. Habawa, washe gari na yi Zainab ta je tsuguno, ba sai ta gama wasu abubuwa kamar ma nama nama ne, hanta hanta ce oho, sai fita mata suke ba. Hankalinta a tashe ta gaya ma Abdul, suka tafi asibiti. Duk ya duba ta ya ce ai ta samu kansar mahaifa ne, kuma ma shi ma bai taba ganin irin nata ba, don ma haka akwai abin da ta saka a wajen da ya jawo mata hakan. Hankalin Zainab ya yi matuƙar tashi, tun a asibiti ta fara kuka. Haka dai duk to ya bata wasu magunguna ya ce ta je ta sha. Yanzu an mata hoton mahaifar da wasu gwaje-gwaje, idan ma sakamakon ya fito gobe za ta zo ta karɓa. Abdul da ya tambaye ta mai doktor ya ce mata, bata bashi cikakkiyar amsa ba. Komai ya kwaɓe ma Zainab, abun gwanin ma ban tausayi, gashi ta kasa gaya ma kowa. Washe gari da ta koma shiru doktor ya yi mata, ya ƙi bata sakamakon, ya ce sai ta kira Abdul tukunna. Babu musu ta kira Abdul lokacin yana ofis, da ya ji dai abin da ta ce babu shirye yau asibiti. Lokacin da doktor din ya bashi sakamakon gwajin, tunanin Abdul kusan tarwatsewa ya kusa yi. Cikin tashin hankali ya kalli Zainab da doktor din ya ce, don Allah doktor, kar ka sa jini na yawo, ka min bayanin yadda zan fahimta, kar ka fara tabbatar min da cewa abin da na karanta a wannan takardar gaskiya ne. Doktor ya tashi cikin lallashi ya dafa kafaɗar Abdul din cikin sanyiyar murya ya ce da shi, wallahi Abdul, abin da ka gani a jikin wannan fefar gaskiya ne. Na san kai musulmi ne mai yarda da kaddara, ina so ka yarda da Allah, shi ke kawa, shi ne kuma mai yin komai. Shi ya baka Zainab, shi zai ɗauke ta a duk lokacin da ya so. Aiko Abdul na tashi ya kalli Zainab, nan ya faɗi a ƙasa sumamme. Abin da Zainab bata sani ba shine maganin da Asiya ta bata boka ne ya haɗa ma Asiyan, sannan da mugunta yake ya saka cuta a jikin maganin na cin wani buri nasu. Zainab ta yi zarab za ta ɗauki sakamakon ta karanta, doktor ɗin ya riga ta ɗauka, ta kalle shi da maɗaukakin damuwa ta ce, don Allah ka bani na karanta. Doktor ɗin bai kula ta ba, nan ya kira ma'aikatansa suka ɗauki Abdul ɗin daga ofis ɗinsa don ma ba shi taimakon gaggawa. Zainab ta nace ma doktor ɗin sai ya bata takardar ta karanta, amma ƙememe ki bata. Ya kalle ta da cewa zan baki ki karanta Zainab, amma sai in har Abdul ɗin ya yarda. Sannan kafin nan ki gaya min me ma kika saka a gabanki wanda ya jawo miki wannan matsalar. Cikin kuka sai Zainab ɗin ta ce masa wani maganin mata ne wata ƙawata ta bani. Doktor ɗin ya ce yanzu maganin yana nan? Ta ce eh yana nan. Ya ce ta je maza maza ta ɗauko mai, yanzu zai gani. Aiko babu musu nan Zainab ɗin ta gida ta je ta ɗauko masa maganin. A binciken da dokta ɗin yayi ya gane sinadaran da aka yi amfani da su wajen haɗa maganin sinadarai ne masu matuƙar illa, suna saka kansar mahaifa, suna tsitsinke jijiyar mutum, wato hanjin mutum, suna hana haihuwa, sannan uwa uba ba zai taɓa barin mutum ma yayi rayuwa mai tsawo ba. Kuka sosai Zainab ɗin ta da jin wannan bayanin nasa, ta yi nadamar yin amfani da wannan magani sosai, da kuɗinta ta siya ma kanta bala'i, da kuɗinta aka karɓa aka bata masifa. Har dai yanzu Ya ƙi ba ta karanta takardar. Daga ƙarshe dai da siɗin goshi aka samu Abdul ya farfaɗo. Zan so ku ga yadda Abdul yake kuka kamar wani ɗan ƙanƙanin yaro. Zainab ta yi ta yi ya gaya mata me yasa shi kuka, amma ya ƙi kula ta. Tunda ta dame shi bai san lokacin da ya ɗaga hannu tsinkita da mari ba. A gigice Zainab ɗin ta kalle shi hannu da da kuncin nata ta ce, "Abdul, ni kamara?" Ta faɗi haka ne maganar ta na rawa. Ya kalle ta cikin sanyin jiki ce, "Anti, ki haƙuri, ban san me yasa na mare ki ba." Ta ce, "Ban damu da marin ba, na fi damuwa da kukanka." Ya girgiza mata kai da kallon doctor ya ce, "Ina fatan bata karanta sakamakon nan ba." Doctor ya ɗaga masa kai ya ce, "Ban bata ba Abdul, ai ba zan taɓa bata ba har sai ka yarda." Abdul ya shiru yana tuno karanta sakamakon gwajin nata da ya yi. Sakamakon ya nuna sakamakon saka wani abu da take yi a gabanta ya haifar mata da wani ciwo mai ƙarfi mai wanda ma ya ɗauki lokaci yana gutsure mata mahaifa, wanda ya sa mahaifarta kamuwa da kansa kuma ma yake cinye mata mahaifar baki ɗaya. A yanzu cutar ta shafi hanjin cikin cikinta, kwata-kwata ba za ta yi wani tsawon rayuwa a yanzu ba. Bincike ya nuna da ƙyar ta kai wata ɗaya nan gaba a raye, duk maganin da za ta sha kan sai sa'a. Wannan shine yasa Abdul ɗin sumewa, dan ma bai shirya ma rayuwarsa babu ita ba. Wannan shine yasa Abdul ɗin kuka. Zainab ta nace sai an bata takardar ta karanta. Abdul ya yi mata dabara wajen ce mata kansa ce ta kama mahaifarta, idan ma har bata shan magani akan lokaci zai iya rasa ta. Wannan shine abun da ya sa shi kuka. Zainab na jin hakan hankalinta ya ƙara tashi. Doctor ɗin ya rubuta mata maganin da za ta dinga sha kullum wanda zai taimaka mata a yanzu. Sanda ya tabbatar ta yi waje sannan ya gaya ma Abdul maganin da take amfani da shi da irin cututtukan da ke jikin maganin. Shiru kawai Abdul ɗin yayi, ya karɓi takardar sakamakon da ce ma dokta ɗin ya duba mai tashi lafiyar. Babu ko ɓata lokaci nan dokta ya hau duba shi har da yi masa hoto, ya ce mai ya je ya dawo gobe ya karɓi sakamakon gwaji. Abdul to ya ce masa da zuwa motarsa. A nan cikin motar ya samu Zainab tana ta riskar kukanta, da ƙyar ya iya kai su gida lafiya. Ya je ɗakin sai ɓoye takardar, yana zama ya ji zazzaɓi ya kama shi. Abu kamar wasa Zainab da Rahama suka kasa gane kansa. Babu shiri suka koma da shi asibitin. Aƙalla Abdul ya kai sati 3 yana kwance a asibitin dan ya saka abun a ransa matuƙa, ga kuka ko yaushe idansa cikin hawaye. Duk da dokta ya tabbatar masa shi baya ɗauke da wata cuta, dan ga sakamakon gwajin ma da ya masa nan ya nuna san ma shi baya da wata cuta. Dama mafi akasari ya fi yi ma mata illa wannan damuwar. Dadi, Momi, Hajiya kaka, babansa a da da Rahama, wato Rahaman ɗin Zainab, ba irin magin da basu masa ba kan ya gaya musu me ma yake damunsa, amma ina yaƙi. Ciwon nasa ya tafi da shi. Ciwon nasa kuma ya fi tashi idan ya kalli Zainab. Lura da hakan da dokta ya yi ne ya ce da Zainab ɗin ta daina shiga ɗakin da yake. Da ƙyar dai aka samu aka lallashi Abdul ɗin. Ana dawowa da shi gida ciwo ya tasar ma Zainab, nan ita ma aka kai ta asibitin. Dokta a yanzu ba zai ɓoye ma kowa damuwanta ba, don haka nan take ya gaya musu, ya gaya ma daɗi abin da yake damun Zainab ɗin. Hankalin kowa ya tashi, musamman ma Umma Kati da tafi kowa sanin maganin mata. Rama ta sa kuka wiwi babu ɓata lokaci. Ba ta taɓa zaton za ta so Zainab a rayuwarta ba, haka kawai a yanzu ta ji tausayinta ya cika zuciyarta. Za ta bar ɗakin kenan Zainab ɗin ta yi sauri riƙo hannunta ta ce da su, "Hajiya kaka, don Allah su fita, za ta yi magana da Abdul da Rahama." Suna fita ta kalli Rahama da tutsatsen cikinta wanda yake son ya fiffito waje, ko kuma in ce ya fita waje, matuƙar dai bata saka wani rigan kirki ba. Ta ce da ita, "Rama, ba rayuwa zan yi ba, a zahiri bana da abun ƙi kamar ki, amma a yanzu ban da abar so kamar ki, don na san babu mai rage min, mai riƙe min Rahama amana sai ke. Tunda kina matuƙar ƙaunar mahaifinta, ga amanar Little Rahimat nan na baki a hannunki, don Allah ki rayuwa da ita rayuwa irin wacce zaki da 'ya'yan da kika haifa a cikin ki. Sannan ki yafe min dan ni ce na ba uwa ni maganin hana ɗaukar ciki ta baki, dan a tunanina ba na haihuwa, dan Allah ki yafe min." Kuka sosai Rahman take tana cewa, "Na yafe miki Aunty Zainab, wallahi na yafe miki duk abin da kika yi min, da wanda na sani da wanda ma ban sani ba. Ni ma ki yafe min idan ma ana yi miki wani, ki yafe min. Ki yafe min sharrin da na yi miki wajen mummy, dan Allah kada ma ki mutu, wallahi ni ma ina son ki Aunty Zainab, kar ki mutu."
Zainab ta ce, "Na yafe miki." Da sakin hannunta ta kama na Abdul ta ci gaba da cewa, "Dan Allah ka yafe min dukkanin abin da na maka a rayuwa, Abdul." Hawaye ya zubo ma Zainab ɗin. Abdul ma hawaye ya zubo masa ya ce, "Anti, baki min komai ba, idan ma kin yi mini laifi na yafe miki, ni ma ki yafe min dan Allah." Ta ce, "Na yafe maka Abdul, wallahi na yafe maka, na aikata hakan ne don ni ma ka dinga samun jin daɗi a gare ni. Ashe idan wani yayi rawa ya ci nasara, wani idan yayi faɗuwa zai yi. Allah sarki rayuwa." Abdul ya ƙara zubo da hawaye ya ce, "Anti, da kin zauna a yadda kike da na rayu da ke rayuwa mai tsawo, kuma kin kasa yin hakan, kin kasa yi ma kanki adalci, dan ina gaya miki ina samun natsuwa da kwanciyar hankali a gunki. Anti, me yasa ma kika yi min haka? Anti, ban nuna miki cewa bana jin daɗin rayuwa da ke ba? Anti, baki san ma ina ƙaunar ki ba? Anti, dan Allah kar ki mutu, ki zauna mu ci gaba da rayuwa." Zainab ta share hawaye ta ce, "Wannan ƙalubale ne a gare ku mata. Maganin mata ya fi ma mata illa fiye da ɗa namiji. Kuna da gani kuɗi na na sa na siya ma kaina masifa, damuwar ta yi min yawa ne. Da za ki sa a ranki sai mijinki ya ji ki fiye da kishiyarki, karki abin da kika ga yayi ma wata akan komai. Mata, mu sauƙaƙa ma kanmu da shaye-shaye magunguna waɗanda ba sa da inganci, musamman ma na sawa. Kamun ya ma mijinki illa sau ɗaya, ke zai ma illa sau dubu." Abdul ya sakar ma hannunta kiss ya ce, "Anti, ki bar sambatu don Allah, ki bar batu akan wannan lamarin, ni dai fata na ki tashi. Anti, ba da mugun hali, kina da tausayi, kina da kirki, ga ki da saurin fahimta, komai ɗaukarsa da kike da sauƙi, komai ya zo miki a rayuwa da sauƙi kike fahimtarsa, wannan yasa nake ƙaunar ki. Anti, ina son rayuwa da ke, ki tashi please, kar ki mutu." Ta hau salati, Rahama ta ƙara waro ido. Abdul ko shiru ya zuba mata ido nan ba tare da ɓata lokaci ba Zainab ta ce, "Gagarin ku nan, wato rai ya halinsa." Abdul ya rintsa idan sawa ya zubo mai ya ce, "Shikenan anti, kin tafi." Yana faɗin hakan ya tashi jikinsa a sanye ya bar ɗakin. Rama ta zuba mata ido, dama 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 tana da hali da ta ce dama dama tana da hali, dama tana da hali da ta ce a ɗauki ran abin da take yake cikinta a bar Zainab ɗin a raye. Ashe ba ka sanin ma kana ƙaunar mutum sai kaga ya shiga wani hali. Abdul fatansa fitansa kenan kamun ya ƙarasa waje momin kamun ya karasa wajen momin sai faɗi sumamme. Suka yo kanshi cikin sauri sauri. Rama ta rufe ma Zainab ɗin ido ta fito tana bin bango. Nan ta kalle ta ce, "Ku bar shi dan dole ya faɗi. Anti Zainab dai ta tafi ba za ta dawo ba." Ai nan suka wa salati, hawaye zubo ma Amir ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kowane mai rai dole ne ya san akwai ranar mutuwarsa. Zainab dai ta tafi kuma ba za ta taɓa dawowa ba. Abdul bai taɓa tunanin yana son Zainab sosai haka ba sanda ta rasu, sannan ya san ba ƙaramin so yake mata ba. To ya zai yi? Kowa zaman jiran tashi yake ranar ta zo ta ɗauke shi. Hajjiya kaka, Mama Saude, baban Abdul Adawa to daɗi da momi a yanzu yan uwan arziki da jama'a, ƙawayen arziki, masu saka ido, marasa saka ido, duk sun yi kukan rashin Zainab matuƙa, don Zainab mutum ce kowa addu'ar sa mata rahama yake. Momi ce ta ɗauki Little Rahimat don ma ba ta kulawar da ya dace. An yi 3, an yi 7, an yi 40, yanzu Zainab kewa ake. Kwana 10 da yin 40 ɗin Zainab ciwon naƙuda ya kama Rahama da ke cikin dare ne ya tasar mata kusan ƙarfe da hakan ya sa Abdulin cikin tsoro matuƙa, musamman ma kukan da Rahaman take tana cewa, "Abdul, zan mutu, Abdul, zan mutu, dan Allah ka taimake ni." Yace, "Ba za ki mutu ba my dear, idan ma har kika mutu ni ma fa bin ki zan yi." Ta kankame shi tana sakar masa salati. Ai babu shiri Abdul din ya asibiti da ita, duk zuciyarsa ta bi ta jagule ta karye. Yanzu idan ita ma ta mutu ya zai? Shikenan ya rantse da Allah shi ma baya tunanin zai rayu a wannan duniya babu su. Alwala ya ɗauro ya je asibitin ya hau alwala ya ɗauro a asibitin ya hau sallar nafila yana roƙon Allah ya saukar mai da ita, Allah ya saukar masa da ita lafiya, sannan ya bar masa su rayu cikin inuwa ɗaya shi da ita. Azaba kamar Rahama ta sha ta ƙarshe, dan ma ba ita ta samu kanta ba sai kusan ƙarfe 5 na asuba. Ta haifo ɗanta kyakkyawa, ɗanta ɗa namiji. Kallo ɗaya za ka mai ka san Abdul ne, dan kabar ta su ta yi yawa kamar ma an tsaga kara ne. Ma'aikatan asibiti na gaya ma Abdul ta haihu ta samu ɗa namiji, yanzu haka ma tana ɗakin hutu. Ba ƙaramar ajiyar zuciya Abdul ɗin ya sauke ba, ya je ya kama hannunta ya sumbata ya ce, "Gashi Gashi dai baki mutu ba, my dear. Ta yi mai murmushi ta ce, gaskiya Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, wallahi shakallo, wallahi shakallo da zafi matuƙa, haihuwa haihuwa da zafi da wahala, da gaske ji nake kamar ma zan mutu, kamar ma ba zan yi rayu ba, gaskiya ba zan ƙara yin ciki ba ni kan. Ta kai ƙarshen zancen nata da shagube masa fuska. Abdul ya murmushi da faɗin, ai yanzu kika fara ma baby, me aka yi da maza? Tun da dai Anti Zainab ba ta nan, wannan alƙawari ne sai kin bani yara 14. Little Rahima ta zama ita ce ta 15. Rama ta waro ido ta ce, kai, yara 14? Ya ce, eh, sun yi kaɗan ne? Ta ce, a'a, yawa dai. Ina ma laifin ka ƙara samun biyu nan gaba, kaga kenan huɗu sai su ishe mu. Ya ce, a'a, ina, wallahi da gaske nake miki, yara 15 nake fatan Allah ya bani. Rama ta yi shiru tana tuna azabar da ta sha, sai dai gashi ganin ɗan nata ya wanke mata zafin fitowar tasa da ta ji. Abdul kamar mahaifin yaron nashi haka yake ji a ransa dan ƙaunan yaron. Yaron ya zo da kyau, babu laifi. Abdul ya kalli Rahama da katse mata tunaninta ya ce, wato duk girman wannan cikin nake dama ɗaya zaki bani? Rahama ta murmushi da cewa, to ba gashi nan na baka kyakkyawa ba mai kamar ka fasak na haifo maka. Haka haka ne ma ɗaya, na gode ma Allah sosai da ya bani shi. Allah ya ƙara sawa ki bani baby girl nan da one year. Rahama ta yi shiru, ya ci gaba da cewa, kin ƙi cewa komai ko? Ta ce, to me zan ce maka? Ka ce min Allah ya sa in ƙara aihuwa nan da shekara ɗaya? Ya ce, ki ce amin kawai na ce. Idan kuma kika ki cewa sai na yi ma kaina addu'ar Allah ya bani damar ƙara aure nan da wata 3. Rahama ta kalle shi da sauri tare da wurga masa rara ta ce, me kace? Da sauri ya rufe bakinsa da hannu yana girgiza mata kai kamar ma ƙaramin yaro, ya ce, ban fa ce komai ba. Cikin shugaba ta ci gaba da cewa, idan ma akan haihuwa ne za ka yi min kishiya, insha Allah ba za ka taɓa yi min ba. A yanzu na cire tsoronta, Allah ya bani ko da 20 ne ma, wallahi zan baka mijina. Ya shafa gefen fuskar ta ya ce, yauwa, na gode natsuwata. Ba ƙaramin mamaki su momi suka ji ba da Abdul ya kira su yana gaya musu ta haihu. Ai babu shiri momi da Hajiya kaka suka yi asibiti. A nan suka ga Amir da Umma ta hannun Amir ɗin ɗauke da yaron. Da gaskiyar da Litin Rahima ta zo da farin jini, haka ma yaron shi ma ya zo da farin jini. Dadi da baban Amir sun yi murna sosai da zuwan yaron duniya. Dangi, yan uwa da abokan arziki sun yi murna sosai. Haka yan uwan Rahama ma sun yi murna sosai. Momi ta gaya ma maman Rahama za ta ɗauke ta wankan gida, duk da maman Rahaman ta so a ce ita za ta mata wankan gidan, amma hakan ta nuna ma momin ƙara kara, ta ce mata a babu komai ai. Da yamma aka sallame su daga asibitin, aiko darar gidan momin aka yi da ita. Wannan zuwan nata ma a ɗakin momi ta sauka. Gaskiya Abdul bai ji daɗin wannan wankan gidan ba. Yanzu shi ɗaya zai dinga kwana kenan a gidan nashi. Gashi idan ma zai kalli sashen Zainab sau dubu sai ya tuno da ita sau dubun nan. Gaskiya ke wata tana damunsa. A yanda yake ji a ransa ba zai iya ci gaba da zama a gidan nan ba. Washe gari ya kai je ya gaya ma dadinsa cewar shi fa gaskiya ba zai iya zama a gidan nashi ba. Gaskiya Zainab tana yawan damun zuciyarsa, musamman ma idan yana kallon sashinta. Dadi ya fahimci Abdul din sosai, ya ce ya bashi nan da sati ɗaya zai duba masa wani waje mai kyau sai su koma can. Aiko da murna Abdul ya rungumi daɗin nasa yana mai masa godiya. Yan uwan Rahama sun zo, ƙannanta da yayyun nata sun zo su taya ta murna sosai da ganinsa. Ranar suna yaro dai ya ci sunan mahaifin Abdul wato Daji, suna kiransa da Abba. Rahama ta samu kaya sosai ba na wasa ba, don ma mutuwar Zainab bata bar zukatan mutane ba, da tabbas da ta fi samun farin ciki a wannan haihuwar tata, amma ina kasancewar wannan mutuwa ya taɓa su kuma kowa yana cikin jinta a ransa. Kwana 3 da suna yan uwanta suka koma Jos tare da shatarar ta arziki da momi ta yi musu da ita kanta Rahama. Dadi ya samar ma Abdul wani fili mai mugun kyau, gashi cikin jerin unguwannin manya ne, da ke filin yana da girman gaske. Dadi ya umarci Amir da ya siya rabin filin, aiko Amir ya siya. Sai aka yankar ma Abdul nashi, babu ɓata lokaci aka hau ginawa. Ita dai Rahama Abdul ya kawo mata zanen wasu gidaje guda biyar, ya ce ta zaɓi wanda ma ya fi mata kyau. Aiko ta zaɓi wanda ya fi mata kyau ɗin. Ta tambaye shi me yasa ya kawo mata, ya ce ta zaɓa. A hankali ya kama hannunta ya zauna a gefen gadon momi ya ce, my baby, ba zan iya ci gaba da rayuwa cikin gidan nan ba saboda ina yawan tuna Aunty Zainab, tunaninta na damun zuciyata matuƙa. Hakan yasa na gaya ma daɗi kuma ya fahimce ni, har ya nema min wani fili, amma fa yana da nisa da gidanmu sosai, Sai dai wajen ya yi kyau matuƙa. Yanzu haka ma ma'aikata suna jira na kai musu wannan zanen da kika zaɓa. Na tabbatar gina wajen ba zai ɗauki lokaci ba. Rahama na jin haka hawaye zubo mata, tace, yanzu zan rayu ni kaɗai kenan, yanzu zan rayu babu kowa kusa da ni kenan. Gaskiya ba zan tashi daga gidan nan ba. Haka kawai ka raba ni da Umma Kati, ga su momi ma suna kawo min ziyara, shikenan ma ba wanda zan dinga gani. Ni dai ba zan koma ko ina ba. Abdul ya kama fuskar ta ya sakar mata kiss cikin matuƙar ƙaunar ta yace, my dear, dole mu bar wannan gidan namu idan har ma kina son gani na cikin natsuwa a kowane lokaci. Wannan daga zuciyata yake, har abada ba zan taɓa sauya wannan ra'ayi nawa ba. Ki sa ma zuciyarki natsuwa, ki tunani. Su momi ba za su iya barin ki din kin yi nesa da su ba, bare kuma Umma Kati. Na tabbatar wata rana ma gida wani nasu gidan za su yi a jikin namu, mu ci gaba da rayuwa yadda muka faro ta, ma'ana filin mun ma raba shi biyu ne, ni da Amir din. Kin ga ko dole wata rana su dawo gare mu su ma. Rama za ta yi magana ya saurin katse ta wajen ci gaba da cewa, ba na son ki bata min tunani, dan Allah ki bar ni na bi umarnin zuciyata. Zan ji haushin ki matuƙa idan ma kika ki goyon bayana. Cikin kuka mai tafe da shagwaba ta ce, shikenan mijina, dole na so duk wani abu da kake so. Wallahi ko a daji zaka ajiye ni babu kowa kusa da ni, zan yi maka ladabi da biyayya, na zauna ba zan taɓa baka kunya ba. Aiko yana jin hakan ya rungumo ta yana mai jin daɗi a ransa. Nan ɗumin jikinta ya fara shigar shi, ya fara tunanin yadda ya missing ɗinta. Kwana 8 kenan rabansa da jin ɗumin jikin nata. Hakan ya sa ya ƙi raba kansa da jikin nata akan lokaci, har sanda mamomi ta zo ta gansu a haka ta ce, Abdul, tashi ka fita. Da sauri ya raba kanshi da jikin nata, suka mai da kallonsa ga momi. Ta wurga mai harara da ci gaba da cewa, na ce ka tashi ka fita ko? Aiko babu musu ya fice daga ɗakin. Rama ta sun koyar da kanta ƙasa. Momi ta ƙaraso gare ta ta kwantar da Abba da ke Litin Rahima ma na bayanta, ta kwantar da ita. Sannan ta kalli Rahaman ta ci gaba da cewa, ki ma kanki faɗa Rahama, shi namiji babu ruwansa, yanzu zai siye ki da daɗin baki ya ƙara yi miki wani cikin tun kan maki 40. Da sauri Rahama ta ɗago da kanta ta kalli momi. Sai ko momin ta gyaɗa mata kai alamar ci gaba da cewa, da gaske nake gaya miki momi, da gaske nake gaya miki Rahama, don haka ki kula da kanki, kin ji? To, Rahama ta ce mata. Tun daga wannan rana ba su ƙara jin ɗuriyan juna ba har ta yi 40. Gyara kam Rahama ta shashi, musamman ma da a yanzu momi ta ga babu Zainab. Kwana 3 da yin 40 ɗin Rahama, Abdul ya zo ya samu momi a gaba ya sanya ta. Sai ta ba shi Rahama don Allah za ta raka shi gidan wani abokinsu. Ya yi masa alkawarin yau za su je musu. Momi ta yi murmushi don ta gane manufarsa tsaf, ta lura shi fa matarsa yake da buƙata, dama tana lura da take da take-taken shi ma kwana biyu. Don haka cikin lallami ta ce da shi, kai haƙuri Abdul, kaga mun yi magana da daɗin ka ɗazu, ya ce kawai dai Rahama ta zauna a nan tunda dai an kusa gama sabon gidan naku ko, kaga daga nan tana tashi sai kawai a kai ta can ɗin. Mun ga rashin tsari akan ta ƙara komawa tsohon gidanku, sannan kuma lokaci kankani ku sake kuma tashi. Abdul ya waro ido ya ce, tab momi, kin san ku za su kai wata ɗaya nan gaba kafin nan su gama komai ko? Mummy ta ce, eh, mun yi magana da daɗin naka ai, har nake ce mai wata ɗaya ai kamar ma yau ne ko? Dan Allah kar ka bani kunya yaron kirki, ka ƙara haƙuri ko da wata ɗaya kamar yau ne kaji. Abdul ya ja numfashi ya ce, Allah ya ji kan Zainab, da yanzu tana nan na tabbatar da ba zan damu sosai ba. Mummy ta ce, amin, ai dama haka al'amari yake. Har Abdul ya tashi da niyyar barin falon sai Mummy ta ji tausayinsa ya kama ta, da haka cikin sauri ta ce, a ina yanzu ne, ina ce yanzu ka ce gidan abokinka za ku je ko? Cikin jin daɗi ya juyo da sauri ya ce mata eh. Ta ce, to zauna bara na kira maka ita. Ya ce to. Dama Rama a kintse take dan sun shirya komai ta waya tsakaninta da Abdul ɗin. Ita ma tana buƙatar mijin nata matuƙa, shi yasa ma ko da wasa ma bata mai musu ba. Momi ta shigo ta ce mata ta je ta raka mijinta unguwa, amma ba za ta je da Abba ba, za ta je da shi kar ta kwaso mai sanyi. Hakan ya yi Rahaman daɗi sosai. Dama Abba baya kuka da rana, sai cikin dare ne yake damun mutane da kuka, lokacin kowa ba zai bacci ba, haka zai rinka kyallara kuka. Haka dai Ta sakar malitar Rahima kiss a goshi ta fice daga ɗakin. Momi ta bi su da kallo ta windo, yaran suna ba ta sha'awa matuƙa. Dacewarsu a ma'aurata abun ban sha'awa ne. Dare tsohon gidansu suka nufa. Tun kan komai ya fara wakana, Umma Kati ta kira Rahama a waya ta ce, amma kam ke dai an yi fitinanniyar mace wallahi. Yanzu haƙuri kika kasa yi sannan kika biye masa kuka zo cikin abin nan. Rahama ta yi dariya ta ce, ke dai kam ba za ki daina gulma ba ko? Allah zan gaya ma Amir ya ce miki ki daina zaman window kina ma mutane sa ido. Umma ta ce, ai yar uwata, ke ma kin san daga yau ba zan ƙara muku ba. Abin da bari na ma za ku yi gaba. Umma ta faɗi haka ne cikin sanyi, don har kuka san da ta yi da Amir yake gaya mata so Rahama za su tashi daga gidan. Ita ma cikin sanyi Rahama ta ce, don Allah karki min kuka, ki hana ni ba ma mijina kulawa ta da ƙarfina. Na san yadda muka faro zama tare haka ƙarshe zai kasance. Abdul ya gaya min shi ma Amir din zai fara ginin nashi a nan kusa. Umma ta ce, ai amma ai ba da ni kaɗai zai zauna a gidan ba kamar yadda Abdul din ya faɗa miki a bayyane. Sannan kuma ba da ni zai ƙara shi rayuwarsa ba, ba ni kaɗai ba. Rama ta waro ido ta ce, ban gane me kike nufi ba. Yauwa dama na lura yan kwanakin nan ma akwai abin da yake damun ki. Please ki gaya min yar uwata me ke damun ki. Kin san ba mu saba ɓoye ma junan mu damuwar mu ba ko? Hawaye zubo ma Umma ta ce, ba ma Abdul kulawa yanzu tukun. Idan kika tashi tafiya ki biyo zan gaya miki komai. Idan kuma dare yayi kuna sauri kar momi ta gane ku, sai ki bari gobe zan zo zan gaya miki komai. To Rahama ta ce mata da kashe wayar. Abdul ya rungumo ta yana tambaye ta me suke cewa ne. Rahama ta ce shakallo kamar Umma Kati tana da damuwa. Ya haɗe bakina da nata. Ya haɗe bakinsa da nata na ɗan wani lokaci. Kana ya sake yana cewa ai dole ta tsinci kanta cikin damuwa. Hajara wasa ce? Rahama ta ce wace Hajara? Ya ce budurwar Amir ce. Amir yana yin ta kafin ya kamu da ƙaunar Umma Kati, yanzu sun dawo da soyayyarsu. Ba mamaki Umma Katin ta gane hakan ne shi yasa ma ta shiga dama. Wallahi Mariya, shawarar daban babu shawarar da ban ba ma Amir kan ya rabu da ita ba, amma yaƙi. Ba na son mu'amalarsu da yarinyar kwata-kwata don ba na son ta. Na ba shi shawarar ya bar ta ya samu wata, amma yaƙi. Ke dai kawai ki ce mata ki taya ta kawai da addu'a. Amma fa Hajara shaidaniya ce. Shiru Rahama ta yi, jikinta kuma ya yi sanyi. Nan ta fada tunani tare da jin tsanar Hajara, amma tana fara jin sakonnin da Abdul yake aika mata da shi. Nan fa ƙarfin jikinta ya dawo, ta fara manta wani maganar Hajara. Nan fa ta fara tunanin yanzu kan a wani duniya ne ma take. Ase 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 ase, gaskiya mijinta ya misin ɗinta sosai, don ma fa ba ƙaramin abin nan ya abin can ba. Sanda ma suka yi sallar isha'i sannan suka tafi gidan momi. Aiko kallo ɗaya ta yi muku, a'a ta musu dai. Ta san suna ɗauke da mafificin farin ciki ita momin. Musamman ma Abdul, kana ganin sa zaka tabbatar yana cikin farin ciki. Washe gari ko Umma ta zo suka zauna a ɗakin momi ita da Rahama. Ta kalli Rahama ta ce gaskiyar magana ita ce tun da na dawo daga wankan gida na fara fuskantar wasu canjin halayya daga Amir. Baya dawowa gida akan lokaci, bai cika cin abinci yadda ya dace ba. Sannan hira tsakanina da shi ta yi karanci, ya daina bani kulawar da ya saba bani. Sannan lokaci zuwa lokaci yana zama cikin tunani, akwai abin da yake damunsa amma ya kasa gaya min. Kullum cikin bibiyar duk wani natsuwata, kullum cikin bibiyar duk wani motsinsa nake idan har ma ya dawo gida. Rahama so nake na gane me yake faruwa, amma na kasa gane komai. Ban tashi gane abin da yake damuna ba sai a cikin satin nan. Dama ina lura da shi da yanda ma yake kafa kafa da wayarsa. Ko ɗauka na yi ba da niyyar ni mishi wani abu ba cikin wayar nan zaki ga ya hauni da masifa. Wai baya son a yanzu na dinga ɗaukar masa waya. Rahama na saka a cikin zuciyata wallahi sai na duba na ga me yake sawa yake tashi da idan ma na ɗauki wayar tashi yake min masifa. Kullum cikin fakonsa nake kan in ɗauki wayar, amma ba na samun nasara. Dan a yanzu haka ma babu abun da yake da kusanci da Amir kamar wayarsa. Shekaran jiya fa wancan na samu nasarar ɗaukar wayar tasa yana bacci. Nan na dinga bincike a wayar, na gano yana soyayya da wata wai ita Hajara. Rahama a yadda na fahimci soyayyar ta su ba ƙaramin so suke ma junansu ba, kamar ma ya fi ƙaunarta akan ƙaunar da yake min. Ashe ita ce ma damuwarsa. An In taƙaice miki zancen, yanzu haka ma wai a cikin satin nan ba zai kai sadakinta. Rama, idan hakan ta kasance hauka zan yi. Ina matuƙar son mijina, ba na son ganin sa da kishiya. Dan Allah Rahama, ki ban shawara, kin ga ke kaɗai ce da ni a nan. Umma Kati ta kai ƙarshen zancen nata da fara kuka wi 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 wi. Ta babbar magana. Za ku ji irin shawarar da za ta bata, amma ba a wannan ba, a littafi na gaba. Kun ne ji na ce tun a baya labarin zai kare, sai mu kuma mun kalli labarin na kina yi gudu. Ni ba na guduwa, labari baya guduwa. To amma ina sauri, labari baya guduwa kan ba sai tafi hankali ba ni ma. Tunda dai abin baya sauri. Sai mu haɗa littafi na gaba don yin yadda za ta kasance. Amma fa ku yi haƙuri, labarin ya zo ƙarshe, wataƙila ma a na gaban ne zai kare. Amma fa gaibu ce, wataƙila kuma a na gaban na gaba sai ƙare.